Rasulillahi. Mu ranmu da jikinmu na Muhammadin Rasulullahi. Mun san masarauta ta manzon Allah ce. Idan ba dan manzon Allah ba da ba ta kafu ba. Idan ba za ta kare mana haƙƙin annabi ba to ba ta da amfani gare mu. Idan ba za ta kare mana haƙƙin annabi ba ta da amfani gare mu. Idan ba za ta kare mana haƙƙin annabi ba ta da amfani gare mu. Mun yarda da hukuncin Allah ga wanda duk ita ba manzon Allah. Lallai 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 hukuma ta gaggauta tsauran mataki ga wanda ita ba annabin Allah. Rahamar Allah, izzar Allah, buwayar Allah, macecin bayi, garkuwar bayi, takamar mai rai, takamar mara. Muna neman a tarkata a juya. Salin alin kar a taɓa komai, masoya Muhammadu Rasulullahi ne. Masu biyayya ne ga shugabanni, amma kar a taɓa mana manzon Allah, kar a taɓa mana Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuri zat wa nuri zat wa sirri sari wa nuri sirri sama'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ba mu yadda da Muhammadu Rasulullahi ba. Mun ba da jinin mu akan sayyidina Rasulullahi.
Alaikum dan uwa musulmin manzon Allah, wannan bugi da ka sa a fuskar da menene kuma shi?
Wallahi ba wani abu ne kawai na nuna dangerous ne akan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani abu ne kawai nuna dangerous ne yau. Ba sauƙi.
Ba sauƙi.
Saboda an taɓa manzon Allah gida yau. Sallallahu an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun ba gare da jikin mu ga manzon Allah. Kuma ba ɗan amma kawai da su.
Wallahi sai dai
Muna tare, muna tare. Haka a san Allah ba su.
Da mutane da yawa ranka ya daɗe.
Mun da koma.
Ni ne jagora. Ni nake.
Mai martaba sarki baya yana Sokoto, kuma na yi magana da shi yanzu. Wanda ya ce a shaida muku da shi kansa da duk musulmi na kirki ba zai so bai ji daɗin irin waɗannan kalamai da aka yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mai martaba sarki a tsaye yake, dukkanin abin da zai kare mutuncin addinin musulunci zai yi. Saboda haka akwai kuma dokoki na ƙasa waɗanda suke kare mutuncin addini, waɗanda suke kare dukkanin abin da ya shafi addini, musamman mu nan addininmu na Islama. Saboda haka waɗanda suka yi waɗannan miyagun kalamai, a hukuma tana tsaye akan lallai ta ga an musu hukunci, hukuncin da ya dace. Kuma sarki yana tsaye yana bibiyar wannan al'amari, ya tabbatar cewa dukkanin wanda ya yi wani abu, wani suka ga manzon sallallahu alaihi wasallama, dukkanin irin matakin da za a ɗauka na an hukunta shi, an hukunta shi kuma kamar yadda ya kamata. Don haka sarki yana kira ga dukkan musulmi a kwantar da hankali, a saurari a gani abin da kotu za ta yi, tunda yake mutanen nan an riga an kama su kuma za a kai su kotu. Saboda haka a kwantar da hankali, kada a ba da ƙofa waɗansu kuma ɓata gari su zo su yi amfani da wannan dama ta mu kishinmu na addinin musulunci kuma a yi wa addinin illa, a yi wa musulmi da wanda ma ba musulman ba da musulmin dukkaninsu a cutar da su. Saboda haka sarki yana so ku kwantar da hankalin mutane, kuma jama'a dukkaninsu hankalinsu, su kwantar da hankalinsu, su saurara su ga menene abin da hukunci zai yi. Kuma shi sarki a tsaye yake lallai ya ga cewa lallai an yi abin da yake ya dace dangane da waɗannan mutane da suka soki addinin musulunci. Fatan Ubangiji Allah ya ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. Kuma sarki ya umarci ku koma a ci gaba da addu'a. Allah ya kare mu, kare mana addinin namu. Allah ya ba mu lafiya, ba mu zama lafiya a wannan ƙasa.
Allah ya taimake ki. Zai yi bayani. Allah ya taimake ki. Allah ya kama ki lafiya. Sidi zai yi bayani kan abin da ya Masoya manzon Allah shi ne muka kawo kukanmu da wannan masarauta domin a bi mana hakkinmu kamar yadda hakkin zai bayani. Amma Sidi zai bayani abin da ya fito da mu da nuna kishin.
Assalamu alaikum. Allah ni baƙo ne a fuska, amma sananne ne a suna Sharif Sani Jambo, ni ne mai hawan takuta. To, baƙin ciki da kuma alhini da rashin nutsuwa shi yake damu, ba mu da iko a hannu. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhaful iman. Wanda iga abinci ya kawar da hannunsa, wannan ku ne za ku iya, ku ne za ku iya. In ba zai iya ba da harshe, wannan mu ne za mu iya. Wanda ba zai iya ba da zuciya, wallahi ba za mu yi da zuciya. Wanda zai da zuciya shine mai raunin imani. To zatonmu na alkhairi, masarauta ta Kano mai ɗimbin tarihi har zuwa Sheikh Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu, dukkanin su masoya Muhammadur Rasulullahi. Yayi daidai a ce masarautar Kano ta daura yaki, ta tafi wata ƙasa ta yaki mutumin da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Haka yake baba.
Shine fansan mu, shine takamar mu, shi ya tsamo mu. Ba dan shi ba da ba ruwan mu ma da Allah, dan shi muke bin Allah, dan shi duk mai ɗayanta Allah ɗayanta Allah, daga kuma Allah sai shi.
Haka yake.
Shine mai Qur'ani, shine mai hadisi, musuluncin sa ne, imanin sa ne, Qur'anin sa ne, hadisin sa ne, kiyamar sa ce, aljannar sa ce, Allah
Haka yake baba.
To in za a taba wannan annabin mu mai shiru, ba mu zo mun taya ku ga abin da ya kamata ai ba, ba mu kuma ƙara muku ƙarfin gwiwa ba. Kusan ɗaukacin waɗannan da muke ƙarƙashin ku muna san annabi tare da ku, wallahi tallahi bai muku halacci.
Haka yake baba.
Ba mun fito don barna ba, ko ciyawa ba za mu tsiga a hanya ba. Mun fito da salama da amana da salatin manzon Allah. Muna so a kare mana mutuncin annabinmu, a kare mana mutuncin ƙasarmu, a kare mutuncin masarautarmu, kuma a nuna wa kowaye shi, ko ɗan uban wane ne, Kano fa ta Rasulullahi.
Haka yake baba. Dattijan arziki.
Kuma mu dukkan mu na manzon Allah. Wannan shine kawai ya kawo.
To alhamdulillah.
Ga kuma takarda da muka zo mu gabatar a duba ta. Muna roƙon bisa adalci a tsaurara tsauran hukunci wanda Allah ya faɗa ga wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kusan kamar abin da ka faɗa ɗin nan ya dace, ya yi daidai da abin da mai martaba sarki ya ce in gaya muku, kuma wanda na gaya muku. Shi masarautar Kano da mai martaba sarki kansa, kuma alhamdulillahi ko a ɗan shekara gudan nan da ya tasan mai an fuskanci wane ne shi, menene shi dangane da addinin musulunci. To kamar yadda ya faɗa ɗin nan, a tsaye yake masarauta, kuma a tsaye take don kare mutuncin addinin musulunci, domin idan ba don addinin musuluncin nan ba, ita masarautar kanta da babu ita. Ta gini ne akan addinin musulunci tun daga zamanin Shehu Usman, jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo zuwa yanzu. Wannan masarauta ta gini ne akan addinin musulunci, kuma takamarta da hankoranta duk na addinin musulunci. Saboda haka mai martaba sarki da masarauta a tsaye take kan dukkanin abin da za ta yi daga ta kare mutuncin addinin musulunci, ta kare mutuncin musulmi da addinin mu baki ɗaya. Saboda haka kamar yadda ya faɗa ɗin nan, sai mu kwantar da hankali. Yadda kuka yi ɗin nan kun kyauta da kuka fito kuka nuna goyon bayan ku, kuka nuna sarki goyon bayan ku gare shi ga dukkan musulmi mai ƙauna addinin musulunci. To amma kuma a cikin yin wannan tun an nuna ɗin, to kamar yadda sarkin ya faɗa, don kada a bawa makiya addinin musuluncin ƙofa su shigo kuma da cikin rigar addinin musuluncin sewa addinin musuluncin illa. Addinin musulunci ba addini ne na cutar kowa ba, ko da wanda ba musulmin ba. Addinin musulunci ba addini ne na ya cuce shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Yahudawa a Madina, kamar yadda kai ka sani, kamar yadda kuma duk wanda yake ya fito daga wannan gidan naku ya sani. Dan gidan ne ni, baƙadire ne ni, a nan malam shi ba ni kadiriya, kuma har gobe har zuwa mutuwata dan gidan ne ni.
To saboda haka kada a ba da ƙofa yadda maƙiyin addini zai zo ya shigo shi ma ya cutar da addini.
Ai ni ai na gamsu. Na gamsu. Na gamsu.
Mhm.
Wala Hafiz, ni kwana ko mu dangana.
Arziki na annabi Muhammad. Ai mana duk inda
Wannan magana ce ni da kai Malam Hafiz. Mu koma ko sai mun dangana da gidan gwamnati.
Muna da niyyar gidan gwamna, mutane da yawa suna can, so in baka ji ba za su iya yin barna ko na tun da duk wanda ya zo da makami mun ƙwace tun a can gurin, ba ko tsiyawo wani ba za mu tsiga ba.
Ba abin da za a yi, ba abin da za a yi.
Allah ya kara ma lafiya.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
So a haka muka fito da limana da karamci.
Inda muka yi ma alƙawari za a ga haka alfarmar Rasulullah.
To Allah ya sauke.
Insha Allah za mu je gidan gwamna.
Jayin shaidar anani cikin arziki na annabi
Allah ya sauke.
Gaida
Muhammad.
Sai ku yi addu'a Ubangiji Allah ya goyi bayan mu.
addu'a. To miyo annabi
Bayan mu yake, Allah ya goyi bayan mu.
Amin.
Kuma addini nasa ne, shi ne yake kare shi, shi zai kare shi.
Gaskiya ne.
Wani mutum ba zai kare addini ba. Dama shi ma ya addini nasa ne, shi ne ko mai kare shi.
Gaskiya ne.
Miyo annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
Allah ƙara cika da dafa ma cikin manzanni kare mu kiyawa Rasulullahi.
Amin.
إلهي بجاه رسول الله ليس لنا
Ƙara ɗaga darajar Rasulullahi.
Amin.
أي شيء وما ملكنا أي شيء وما بلغنا أي مقام إلا إننا نحب رسول الله.
Ƙara ɗaga darajar Rasulullahi. Amin.
يا إلهنا به أجب دعاءنا وحفظنا عن كل بلاء وبلواء يا أرحم الراحمين إنك تعلم ولا نحتاج أي شيء إلا أن يكون محمدا معه ونكون معه أبدا أبدا العابدين.
Amin. Amin.
يا ربنا يا إلهنا وصل وسلم على صاحب القدم المعلوم أنت على مقام والمقام محمد رسول الله. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي صراط المستقيم وعلى آله حق المداد العزيز لا إله إلا أنت.
Sarkin yaƙi.
Madubin rayuwar mai rai ƙarshen magana uban ladabi. Musabbihu ba a yi sai da kai da kyan nasabar da ba sababi. Muhammadu ka fi sunaye waye ya kira ka ba ladabi. Ital auliya Nasiru tilasu ya uban jalabi. Wasu da aka wasu mai izina cewa yayi ummati ummati ikiraji ɗan daren gani cewa yayi ummati ummati a wafati dan da zai kaura cewa yayi ummati ummati ranar mahashar kiyama ma cewa yayi ummati ummati idan farko da farawa cewa yayi ummati ummati shiga aljannar tsayuwa cewa yayi ummati ummati a ɗa'ifa sun yi marmauta cewa yayi ummati ummati amma jama'a kusa lura kamar ma ba a shi amma jama'a kusa